Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da yau. Kuna tare dai da tashar Maraɗi TV, tasha ƙwallon ƙwal ɗaya cikin dubu. To da fatan dai kowa yana lahiya. Idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ɗin tamu ta Maraɗi TV, muna roƙonka da ka taimaka ka yi mana subscriber, ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun shanya. Mun gode. To, sunana dai Shafi'u Abubakar Adamu ko kuma Shafi za yaran zamani. Yau na zo muku da wani sabon shiri. Sabo ne, ba komedi ba ne ba yau, kuma yau ba waƙa ba ce ba kamar yadda aka saba. Wannan shiri ne na musamman na mu duba rayuwa. Wannan shiri ne wanda zai dinga kawo muku hikayoyi daban-daban dai na abin da ya danganci rayuwar duniya da kuma tarihi na wasu mutane na kirki wanda suka wuce baya. To, a yau dai na zo muku da wata ƴar ƙaramar hikaya wadda muka raɗa ma suna da ɗan kaza samu ka ci dangi. Wannan dai hikaya ta wasu ɓeraye ne. Na san abin zai zo muku haka a ce ɓeraye. Eh kam, ka san ita rayuwa, karatun rayuwa ta komi ana koyan darasi a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Musamman ma ga wasu halittu wanda ba mu ba. To wannan dai ɓeraye, hikaya wadda za ni kawo muku ta ɓeraye. Wani bawan Allah ne haka dai mai kuɗi ne, yana da kuɗi, kuɗi ɗaya irin dai na da dai ba kamar yanzu ba, kuɗi irin zinariya da dai sauransu. To, kama akwai ɓeraye gidan shi ne haka. To, ya ajiye diamond. Da ya ajiye wannan diamond, ana nan ana nan sai wani ɓera ya sace shi. Ko da ɓeran ya sace shi, ya nema, ya nema, ya nema bai samu wannan diamond ba. Ya nema bai same shi ba. Sai ya ɗauko hayar wani barde. Barde kenan jarumi dai hakan ga dai mayaƙi. Ya ce ya je duk inda ɓeran nan ya yi, ya je ya kamo mai shi. In ma dai a mace in ma a raye, amma dai shi dai yana dai buƙatar dai a kawo mai diamond ɗin shi. Allah da ikon sa ko bardan nan da ya tayi, ya je yana nema, yana nema, har Allah ya sa ya zo ya iske ɓeraye da yawa hakan ga cikin wani gida. Suna kamar abinci dai ne hakan ga sun kewaye suna cin abinci su da yawa, su da yawa. Ya zo ya yi tsaye, ya diba gabas da yamma, kudu da arewa. A lokacin da yake diba kwatsam, tunda na ce muku a farko ga wasu ya gani su da yawa suna cin abinci a tare, suna cin abinci cikin raha, suna hira a tare tsakankanin su. Kawai sai ya ga ɗa guda can de kote, can wani ɓangare, shi kaɗai, shi kaɗai yana ta harkokin shi, babu ruwan shi da ancan, ko kallon su ma ba yi. Kawai ko da ya gan shi, Allah da ikonsa, wannan barde sai ya je ya kama ɓeran nan, ya kama shi ya kashe shi. Yana kashe shi ko da ya ɓarka cikin shi, ma'ana sai ga diamond ɗin nan ciki. Sai ya je ya kai ma wancan bawan Allah mamallakin diamond ɗin. Mutumin nan attajirin nan ya ta mamaki, wai ya aka yi har ka gano shi, har ka dawo mini da diamond ɗina? Shi ne yake ce mai, to ai dama abu ne mai sauƙi. Dama a lokacin da mutum yake cikin talauci ko kuma bai da dai arziki hakan ga, za ka gan shi na mutane ne, komi yana yi tare da mutane, yana zama cikin mutane, a yi raha, a yi dariya. Amma daga an ce ma mutum ya yi arziki ko kuma wata ɗaukaka, Allah ya kawo mai wata ɗaukaka, shikenan. An can mutane an da aka yi gwagwarmaya tare da su tun can farko lokacin da ake cikin wahala babu arziki, ya maida su banza. Sai dai ka gan shi ya yi wasu sabon abokai, in ma dai mene ne, sabon mutane, ba dai an can ba na farko. To ta wannan dalili ne wannan bardan da yake shi ma haziki ne, haziki ne, tunda wannan aiki ban ce jahilci zai yi shi ba. Ta wannan ne bardan ya yi wannan amfani da wannan dama har ya samu wannan diamond ɗin. To, wani darasi kuke ganin ke akwai cikin wannan hikaya? To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayi muku ni dai darussukan da muka tsamo cikin wannan hikaya. La'alla a ce da ya samu diamond ɗin nan bai guji 'yan uwan shi ba, har abada, har abada in ma an kama shi, to sai dai an Sha wahala ba lokaci guda ba. Inda sai dai in dai ɓerayen nan za a bi ɗaya bayan ɗaya ya ta kashe sai ta kashe su. Wala Allah kuma an ce sarkin yawa, sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Kenan za su iya kama wannan bardan har Allah ya ba su iko bisa kan shi, ko kuma su wawwatsu ta inda ba zai iya kama su ba. Na ɗaya kenan. Da a ce kenan bai guji 'yan uwan shi ba, wala Allah da ya rayu. Wannan shine babban darasin da ke akwai cikin wannan hikaya. Muna sauraron ku, sai ku rubuta mu sauran darasussuka a cikin comment. Mun gode, mun gode, mun gode. Maraɗi TV, Shafi za yaran zamani. Eh, na zo ne da baya, duk da sun bar ni a hanya, na babba su a baya, ni ma na daina kunya, na zo ne da bala'i, a tanan ko ga kata'i, in ji tsoro haba kan bala'i, da dorina ta nake ba su kashi, ina sassoka musu mashi, ba bambanci ali da ƙashi. Kai, Hitler da kada ka sara ko kuma nan soja zan mara, idan ya tanka kuma in ƙara, ƙarfi na ya sani gadara. Tau, bye bye. Kun ji ni ina rapping ku, to ya za a yi? Haka nan ne, muna godiya, kada ku manta ku mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da an tayo muku da sambaɗo muku da jefo muku.